العليم من الشيطان الرجيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Har yanzu muna bayani game da kashe-kashen hadisai waɗanda ba a karɓar su, sababin abin da ke sa ba a karɓar su, sababin saba ma wasu wanda suka fi su. Kamar da muka sani, mun yi bayani cewa akwai kala guda biyar na kalolin hadisai wanda ba a karɓar su saboda sababin suna saba ma manyansu. Idan rawi ya rawaito hadisi sai ya saba ma wanda suka hishi yawa ko suka hishi ƙarhin harda, to ba mu karɓa hadisin shi, sai mu karɓi wancan. Muka yi bayani akwai na farko akwai mudraj. Mun yi bayani kan mudraj da kashe-kashen shi da hukuncin shi. Sannan muka yi bayani kan maqlub, sannan muka yi bayani kan mazid fi mutasil isnad. Yau za mu kashi na huɗu, shine al-muttarib. Al-muttarib shi ma kaso ne cikin kashe-kashen hadisai wanda ba a karɓar su, ba aiki da su. Hadisai ne wanda ba aiki da su. Da kaji an ce hannun hadisi muttarib ne, to wani hadisin ba a karɓar shi. To shi muttarib da harshen larabci in aka ce me ake nufi da muttarib, hadisin da zai zo ya saba ma kala, ya tau da ruwaya kala kala. Mutum ɗaya ya faɗi magana, amma kuma sai a wancan mutanen mushi sun faɗi kaza, wancan su faɗi kaza. Kamar da malam zai bayani cewa ce malam yake cewa ismu fa'il na idrabi. Idrabi shi kuma shine ikhtilaf al-amr, abubuwa su saba, shi ake cewa idrabi, ko kuma fasadi nizami, ko kuma abin da aka san shi daidai yake sai a cakuɗa shi ya rikici. Ke shi ake ce ma mutarib, abin da ya rikici ko ya cakuɗe, ga yana an kasa yadda za a shirya shi, an kasa yadda za a daidaita shi, shi ake nihi da mutarib. Abin da ya rikice ko ya lalace, ko abin da an san shi tsararre ne sai ya cakuɗe a rasa yadda za a gyara shi, shi ne ake ce ma mutarib, ikhtilafi. Mun gane ilimin hadisi abin da ake nihi da mutarib, malaka cewa huwa al-hadis allazi ruwiya ala awjihin mukhtalifa, hadisin da aka rawaito da huskoki kala-kala, mutasawiya, kuma daidai suke, ba wanda huskoki ne kala-kala kuma daidai suke, ba wanda ta wata. Mutasawiyatun fil quwwa, in aka ce mutasawiyatun fil quwwa, ko in misali hadisi guda biyu, hadisi ɗaya ne amma sai malaman su rawaito shi, kowane malami suka ne, ba wanda ya yi wani. Mun fahimta? Ko kuma kowane malamin da suka yi saɓanin mutalazimai ne, suna zawa darasin wani, sun lazamci wani, kuma siƙoƙi ne, ba a tunanin kuskure gare su. Mun gane? Bi haisu la yumkinu tarjih, ta yadda ba yiwuwa a rinjaye wannan magana a ɗauki wani abar wata, kuma ba yi wala jam, kuma ba a yin jam'i, ba yiwuwa ka haɗa hadisan. Mun fahimta? Ilimin hadisi idan ruwaya guda biyu ta samu saɓani ko uku, to akwai hanyoyin da ake warware matsalai. Wannan ruwaya ta ce haramun ne, wannan ruwaya ta ce halal ne. Mun gane? Kuma duk mutum ɗaya ya faɗi magana. To yanzu ya ne za a yi? Sai a duba a ga wace ce ta hi ƙarhi, sai a rinjaya ta a bar wannan. Ko kuma wace ƙarina mu duba ta ɓangaren tarjihi, akwai hanyoyin da ake iya rajaha, a ce wannan ruwaya za mu ɗauke ta saboda abu kaza, wannan za mu yada ta saboda abu kaza. Akwai da kuma za a iya yin jami'i a haɗa hadisan, wannan yana nihin kaza ne, wannan yana nihin kaza ne. To shi mutsarib inda illa take, malaman gaba ɗayansu ruwaye daidai take, kowane ne ƙarhi ke gare. In aka duba ba ta yadda za a kai ka yada wata ka ɗauki wata, kuma ba yiwuwa ka haɗa su, kaga abun rigima ba ƙarama ba ce. To shi ake ce ma mutsarib. Mun fahimta? Hadisai za mu ganin cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗi hadisi ɗaya, ƙissa ɗaya ce, lokaci ɗaya ya faɗi wannan magana. To amma yanzu wanda suka rubuto hadisan duk sahabbai ne. Wannan sahabin sai ya faɗi kaza, wancan sahabin sai ya faɗi kaza, wancan sahabin ya faɗi kaza. Kuma dai Annabi sallallahu alaihi wasallam lokaci ɗaya aka yi kuma magana ɗaya ya faɗa. To kaga yanzu an samu saɓani, wacce magana ce ke daidai cikin wa'annan? Dukansu sahabbai ne, uduli ne, babu wanda za ka ce wannan sahabin da ifi ne, wannan sahabin yahi wannan. Ya rahmakallah. Mun fahimta? To shine malam ke cewa abun ruwayoyi ne wanda suke sabawa. Hadisi ne za a rawaito shi, magana ɗaya ce za a yi, amma sai a zanto ruwaya ta sha bamban, ruwayoyi sun sha bamban, ta yadda ba yiwuwa a rinjaye wata a yada wata, ta yadda ba yiwuwa a haɗa su.
Akwai hadisan da aka suka ci karo da juna, an san yadda za a yi. Wani hadisin a ce tana yiwa nasikh ne da mansukh, wani hadisin an fara faɗa shi ne kuma daga baya sai aka shari'a ta zo ta goge wancan hadisin, kaga an yi nasikh da mansukh. Ko kuma ya zanto ta hanyar tarjihi, wannan hadisin lokacin da aka faɗe shi abu kaza ya faru, shi yasa aka faɗe shi, wannan ko abu kaza bai faru ba, kenan sai mu rajjaha wannan saboda yana da alaƙa da kaza, kenan ana iya samun tarjihi. Ko kuma a samu jam'i, a haɗa hadisan, wannan hadisin yana ya ce halal ne saboda abu kaza, wannan ya ce haramun ne saboda abu kaza. Mun fahimta? To shi mutarib inda illa take ya zanto kissa su ɗaya aka taɓa yinta, kuma annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗi kalma ɗaya, to sai jama'a da gaba ɗaya su a samu saɓani, wace kalma ce annabi ya faɗa. To wannan hadisin da aka samu wannan cicce kucan, dole sai an samu hanyoyin da za a yi ko wani ya goge wani, ko kuma hadisin gaba ɗaya ba a karɓe shi. To shi matsalar ba yiwa a rage wani, ba yiwa kuma a yi jam'i tsakaninsu. Mun fahimta? To mutsarib yana da, in mun fahimci ko me ake nihi da ta'arifin shi, hadisi ne wanda za a zauwa magana daga mutum ɗaya ta zo, kuma magana ɗaya ce, amma waɗanda suka ji magana sai a samu saɓani, wannan ya faɗi kaza, wannan ya faɗi kaza, ta yadda suka wa'annan wanda suka faɗi maganganun kuma dukkansu masu ƙarfin harda ne, ta yadda ba yiwuwa a ce wane ya yi wane, ba yadda za a yi a rinjaye wani a bar wani, ta yadda kun ba a yiwuwa a haɗa. Mun fahimta? To mutsarbi yana da sharuɗa. Mun gane, ba a ma hadisi hukunci cewa wannan hadisin mutsarib ne sai ya cika wannan sharuɗa. Mun fahimta? In bai cika wannan sharuɗa ba to hadisi ba mutsarib ba ne ba. Mun fahimci komai ake nihi da shi? To sharuɗan shi, sharaɗi na farko al-ikhtilaf fi ruwaya, fi riwayat al-hadis, dole sai an samu saɓani, wata ta saba ma wata. Mun gane? Wata ta saba ma wata, an iya yiwa wannan ta ce halal, wannan ta ce haram. Mun fahimta? Wannan annabi ya ce ayi abu kaza, wannan annabi ya ce ka ayi kaza. Kaga akwai saɓani kenan, ikhtilafu fi riwayat al-hadis, a samu saɓani cikin ruwaya hadisin. Mun gane? Sawa'an kana min rawin wahid, wannan sabanin an same shi ne ga rawi ɗaya, shi kaɗai ne ya faɗi maganganun kuma aka samu saɓani. Mun gane? Ko kuma ya zanto ikhtilafin ala nafsihi ko kuma min gairihi, an samu sabanin ne ga wannan rawi wanda ya rawaito hadisin, ko kuma daga shi ya ta hanyar shi ya faɗi hadisin daidai, daga ɗaliban shi ne aka samu matsala. Mun gane da abin yake? Amma shi sharaɗin shi dole ruwayoyi ne ba ɗaya ba, ruwayoyi ne za su zauwa su saba ma juna. Mun fahimta? Za mu zo mu karanta misalai duk wanda ke za su ƙara hito da abin dalla-dalla. Kenan sharaɗi na farko, hadisi ba a ce mai wannan hadisin mutsarib ne sai in hadisin ya cikin karan kan shi, karan kan hadisin shi kadai an samu saɓani wurin ruwayoyin shi. Malami ɗaya ne daga gare shi ne aka samu wannan saɓanin, ko ɗaliban shi ne wurin rubuta suka rubuta, kowa ya rubuta daban-daban, aka samu saɓanin. Kenan sharaɗi na farko kenan, dole a samu saɓani. Kamar yadda muna tana da hadisi annabi sallallahu alaihi wasallam, wata rana yana zaune wata baiwa Allah ta zo ta same shi, sai ta ce ji'tu ahabu laka nafsi, sai ta zo ta ce ya annabin Allah, na zo in ba da kaina gare ka, ma'ana na zo in aurar da kaina gare ka. Sai annabi sallallahu alaihi wasallam bai mata magana ba. Daga nan sai wani sahabi sai ya ce ya rasulullah, in lam yakul laka biha haja fazawwijniha, in baka da buƙata ya annabi Allah, ni auren mun da ita. To da ya tambaye shi, je ka nemo abin da kake da shi, ya je ya dawo ya ce bai samu komai ba. Annabi ya ce je ka nemo walau khataman min hadid, je ko da zobe ne na ƙarhe ka kawo. Ya je ya dawo ya ce bai samu ba. Ƙarshe dai annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce kana da wani abu na alqur'ani? Ya ce yana da shi. Sai ya ce to na mallaka maka ita. To ka ga nan wurin annabi sallallahu alaihi wasallam kissa ɗaya ce. An rawaito hadisan, wasu malaman suka rawaito cewa zawwajtukaha, na aura maka ita. Ko ba haka ba ne ba? Wata ruwa sai ta ce mallaktukaha, na mallaka ma ita. Wata ruwa ta ce nakahtukaha, na aura maka ita. Wata ruwa ta zo, kaga dai kissa ɗaya ce. Sannan kuma annabi sallallahu alaihi wasallam kalma ɗaya da ya faɗa, da ya ce Ina da wani abu na Qur'ani, sai ya ce karanta, kana iya karanta shi ga kirjinka, ma'ana da harda? Ya ce yana iya. Sai ce to na aura maka ita. Kalman na aura maka ita ɗin nan, nan wani sahabi ya rawaito cewa zawwajtuka, wani ya rawaito kaza, wani ya rawaito kaza. To wace kalma ce annabi ya faɗa? Mun fahimta? To in aka samu wannan saɓanin, wane ya rubuta kaza, wane ya rubuta kaza, kuma kissa ɗaya ce. Ita kuma shari'a dole ne a faɗi yadda abin yake, babu dubara, babu me, babu ijtihadi cikin ilimin hadisi, tauqifi ne. In ba abin da annabi ya faɗa dole haka za a faɗi shi. Alaikum salam. Kenan wace kalma ce annabi ya faɗa? In ya ce na mallaka ma ita ne, ko na aura ma ita ne, ko na ma kaza, wace ce annabi ya faɗa? In ba a samu kowace, to wannan hadisin sai mu ce wannan hadisin mudarribi ne, akwai rikitarwa gare shi, ba mu karɓar shi, dole sai an tsara shi, sai mun samu wace ruwaya ce ta tabbatar da annabi ga kalmar da ya faɗa, sannan mai aiki da hadisin. Mun fahimta? In dai ba a samu ba, to wani hadisi sai mu mai hukunci gaba ɗaya, wani hadisin ba a karɓar shi. Mun fahimta? Sai me yake da suna? Sai sharɗi na biyu, an yakuna jami'u wujuhil ikhtilaf mutasawiyatun fil quwwa bihaythu la yumkin at-tarjih bainahuma. Idan to tsakanin wannan kalmomin ko wannan hadisan da suka samu saɓani cikin juna, ya zanto suna daidai da daidai wurin ƙarfin hadisi. Ma ce kowane ne muttasil ne, kowane hadisi ne ingantacce, kowane hadisi ne wanda suka rawaito shi siƙati ne, babu tantama, babu wani gardama. Wannan hadisan, wannan malaman an yarda da su. Mun fahimta? Hadisi a samu manyan-manyan ruwat wanda siƙati ne suka rawaito hadisin, babu wanda za a cewa wane ya hi wane. Mun gane? Bi haisu la yumkinu tarjih, ta yadda ba yiwuwa a rajaha wannan, a ce wannan ya hi wannan ƙarhin harda, don haka bari mu ɗauki wannan, tana yawancin bai ya yi kuskure. Mun fahimta? Ko kuma ta yadda za a yi a samu a ce wannan hadisin tana an riga sabkar da shi, sai wannan ya zo daga baya ya goge wancan. A dukkan su daidai da daidai suke. Tunda in aka ce kissa lokaci ɗaya aka yi ta, kaga ba yiwuwa a ce wannan kissa ta riga wata, a ɗaya ce dama. Mun fahimta? Kenan ta yadda ba yiwuwa dole ciki in an samu ikhtilafi, to dole kuma hadisan a samu daidai da daidai suke wurin ƙarfi, ba wanda za a iya yadawa. Kun ba yiwuwa a ce wannan hadisin da'ifi ne, wannan shine sahihi, dukkan su sahihai ne. Mun fahimta? Allah yumkinu jam'u aw tarjih baina hazihi riwayat. Wannan hadisan guda biyu ba yadda ba za a haɗa su. Mun fahimta? Ka ce wannan halal ne da ya zo ya ce wannan halal ne, wannan haramun ne, ko kuma annabi ya ce a bar kaza, can kuma annabi ya ce kaza, kuma lokaci ɗaya. To yanzu na ya ne za kai ka iya cewa a nan wurin annabi sallallahu alaihi wasallam lokacin da ya faɗi wannan magana akwai wani abin da ya faru sai sa ya ce haramun ne, wannan kuma a duka lokaci ɗaya annabi ya faɗi magana. Kamar yanzu wannan baiwa Allah, annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ya mallaka ma wannan bawan Allah. Mun fahimta? Za mu karanta hadisi nan gaba cikin misalai. Hadisi annabi sallallahu alaihi wasallam aka zo aka tambaye shi menene haƙƙin dukiya. Sai annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce babu abin da ke haƙƙi na dukiya in ba zakka ba. Cikin dukiyarka shugaba ko kuma talakawa ba su da haƙƙi cikin dukiyarka in ba zakka ba, in ka hidda ka ba su shikenan. Mun gane? Laysa fil mali haqqun siwa zakka, haka Ibn Majah rawaito. Mun gane? To sai muka duba cikin Sunan Tirmizi, shi kuma Tirmizi yake cewa da ya rawaito hadisin wannan da aka tambaya Annabi sallallahu alaihi wasallam, shi ruwa sai ya ce dukiya ba ta da wani haƙƙi, ba zakka ba ce kaɗai haƙƙi. Mun gane? Banda zakka ma akwai wasu haƙoƙin. Kaga shi Ibn Majah sai rawaito laysa fil mali, nan kuma inna ma fil mali haqqun siwa zakka, inna ma fil mali haqqun siwa zakka. Dukiya tana da wasu haƙoƙi ba zakka ba ce kaɗai. Mun gane wannan misalan guda biyu. Ibn Majah sai ya rawaito ce babu wani haƙƙi cikin dukiya in ba zakka ba. Da aka tambayi annabi, kuma tambaya nawa aka ma annabi? Tambaya ɗaya ce aka ma annabi. An tambaye menene haƙƙin dukiya, in na mallaki dukiya yanzu me haƙƙi gare ni?
Sai ce Ibn Majah ya rawaito babu wata haƙƙi in dai ka hidda zakka ka hita kawai, sauran dukiya ba ka da wani abun da za ka hidda. Shi kuma Tirmidhi ya ce dukiya, Annabi sallallahu alaihi wasallam da ruwaya da Tirmidhi ya ce dukiya akwai haƙoƙi banda zakka, akwai haƙoƙi banda zakka. Nan kuma in ka hidda zakka babu wasu haƙoƙi. Kaga me hadisin ya zanto, wannan yana korewa, wannan yana tabbatarwa, ko ba haka ba ne ba? To kaga ya za ka nuna cewa wannan hadisin ya fi wannan? Dukkan su hadisai a ruwaya ta ingantattu ne, babu wanda za ka cewa wannan da'ifi ne saboda kaza, wannan sahihi ne saboda kaza, wannan ya yi wannan inganci. Kuma dukkan ruwaya ɗaya ce, kuma tambaya ɗaya aka ma Annabi sallallahu alaihi wasallam, kuma kowane ne gashi na ya sha bamban. Ya za mu yi wannan hadisin in kana son ka yi hukunci ka ɗauki wannan hadisin, ya za ka yi da shi? Sai ka ce duka hadisin ba ka karɓar shi. Annabi an mai tambaya kuma ya ba da ansa, kuma ruwayoyi dukansu ingantattu ne. Mun fahimta? To wace ce annabi ya faɗa? Shin korewa yayi ya ce babu wani haƙƙi cikin dukiya in dai ba zakka ba, ko cewa yayi banda zakka akwai wasu haƙoƙi? Mun gane? Za mu karanta wannan kenan ta yadda yanzu nan ba yiwuwa ka yi jami'a ne za ka yi ka haɗa su, tunda magana ɗaya ce annabi ya faɗa. Ya ne za ka yi ka haɗa cewa za ka yi a can wurin ruwayoyin da aka rawaito can ba su da ƙarfi? A dukkan su siƙat ne. Mun fahimta? To shine mudarrib, dole a samu hadisi. Hadisin nan hadisi guda biyu da suka yi saɓani, ba yiwuwa a haɗa hadisan, tunda nan wurin ya ce laysa fi mali haqqun suwa zakka, babu wani haƙƙi cikin dukiya in ba zakka ba, babu wani haƙƙi. Kaga nan korewa yayi, in dai kana hidda zakka shikenan dukiyar ka babu wani abun da zaka badawa. Can kuma sai ce me akwai dukiya tana da wasu haƙoƙi banda zakka. Kenan da aka ce nan banda zakka, me ka fahimta kai?
Bancin zakka akwai wasu
Eh, da aka ce babu wani haƙƙi banda zakka, nan kuma nan na Ibn Majah ce babu wani haƙƙi sai zakka, nan kuma ce babu, akwai wasu haƙoƙi banda zakka. Kalmar banda zakka ɗin nan me ka fahimta? Eh, bancin ka da zakka kenan akwai wasu haƙoƙin. Mun fahimta? To kaga yanzu nan ya za kai hadisai ne sahihai, ya ne za kai ka fahimci to wace magana annabi ya faɗa? Kai dai a tunaninka abun da ke tahiya tare da shari'a ruwaya Tirmidhi zaka cewa, ko ba haka ba ne ba? Wadda ta tabbatar da cewa banda zakka akwai wasu. Mun fahimta? Ka iya ta aikin haji cikin dukiyarka ne zaka taya, kuma haƙƙi ne na da kuɗi ne ake aiki, kuma shari'a ce ta saka, ba zakka ba ce kaɗai. Ka iya yin azumi ka sayi kayan azumi, ka iya yin sadaka. Eh, haƙƙin yahi. Mun je ba? Eh, haƙƙin iyali, akwai haƙƙin iyali. Mun fahimta? Akwai wasu abubuwa da dama wanda duk da dukiya ake yin su. To in muka ɗauki ruwa Ibn Majah ta nuna cewa in dai kana hidda zakka duka wancan abubuwan ba dole ba ne ba. Mun fahimta? To kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya dai faɗi magana ɗaya, ba a san wace ce ya faɗa ciki ba. Mun fahimta? To shi ake ce mutsarib. Ka ganin ba yiwuwa ka yi jam ka haɗa, ya ne za ka yi ka yi jam'i? Wannan ya ce a'a, wannan ya ce ya tabbatar, ya ne za ka yi ka haɗa su? Sai ka ce wannan lokacin da aka annabi tambaya ba yadda za ka yi, yadda za ka yi, tunda magana ɗaya ce ya furta. Mun fahimta? Kenan ba yiwuwa a yi jam'i, sannan kuma babu yiwuwa a rajaha wannan a ce wannan tahi wata. Mun gane? To sai kashe-kashen mudarib, aqsamuhu, aqsamu hadisul mudarib. Akwai ana iya samun hadisi mudarib fi sanadi wa huwa al-akthar. Malaka cewa yawanci samun iddirabi an samun shiga sanadi. Akwai kuma fil matani, yake cewa huwa al-aqal, shine kaɗan. Bal wasu malaman suna cewa nadir ma ne, ba ma za a samu ba, a samu matani shi kadai aka samu saɓani. Duk inda za a samu matanin, kamar yadda Ibn Hajar ya faɗa cikin Nuzha, Ibn Hajar yake cewa ya qa fil isnadi ghaliban, yawancin shi ana samun shi cikin isnadi. Amma wa qad yaqa fil matani, tana iya yiwa a same shi cikin matani. Yace amma dai lakin qalla an yahkum al hadis bi ittirabi bi nisbatin ila al ikhtilaf fil matani duna sanad. Da wuya a samu hadisi ga yana an mai hukunci wannan hadisin mudarib ne, matanin kadai Ba a samu sanadi, ba a samu dama saɓani ina ake samun shi. Dama malaman da suka rawaito su ne ke saba aiko. To kenan ba yiwu a samu saɓani cikin matanin hadisin. A ce wannan hadisin an rawaito shi kaza, kuma wani ya rawaito kaza. Da yadda za a yi, malaman ne ke yin saɓani wurin magana. Tunda shi Annabi sallallahu alaihi wasallam magana ɗaya ce za ya faɗi, wanda ke rubuta su ne suka samu. Ashe da wuya a samu hadisi an samu iddirabi cikin matani shi kaɗai. A dama matsalar daga malaman da suka rawaito shi ne ake samun matsalai. Mun gane? Sannan a samu kalmomin sun sha bamban, wannan ya faɗi kaza, wannan ya faɗi kaza, wannan ya faɗi kaza. Mun gane? To wannan shine aka ce ma mudarib. Insha Allah sati mai zuwa za mu ci gaba da sauran mubahis ɗin shi, mu yi da kammala mubahis ɗin da ya shahi mudarib. Ma'ana mudarib shine hadisi ɗaya ne za a faɗa, to sai zanto wanda suka rawaito shi malaman sun faɗi kalmomi da dama. Kamar yadda hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam, Abubakar ya shigo ya ga Annabi sallallahu alaihi wasallam diya ya hurhura, ma'ana diya ya she mai, sai Abubakar yake cewa ma mali araka shibta, ya annama Allah ya nake ganin ka ga kanin da ka, sai ce shayyabatni hudun wa akhawatiha, sai ce ai suratu Hud da ita da ƴan uwanta su ne suka wahaltar da ni har na koma haka. Mun fahimta? To kaga wasu sun rawaito cewa Abubakar shine ya faɗi magana, wasu rawaito hadisin mursal ne, wasu rawaito marfu ne, annabi ya faɗi magana, wasu rawaito kaza, amma kissa so nawa ta faru? So guda. Amma ya aka rawaito ta gata nan kala kala, wani ya rawaito ta Abubakar shine ya magana, ba Abubakar ba annabi ya yi magana ba ma. Mun fahimta? Wasu sun rawaito cewa banda Abubakar akwai sahabin da ke ciki. Mun gane? Wasu rawaito kuma hadisi ne marfu'i. Za mu karanta muka zo misalai na mudarib da za mu kawo su da maganganun malamai game da haka. Kenan hadisi ne za a rawaitowa magana ɗaya, amma wanda suka rawaito sai a samu saɓani wurinsu, wannan ya rawaito kaza, wannan ya rawaito kaza, kuma duk su dukansu wanda suka samu saɓanin ya zanto masu ƙarhi ne wurin harda. Mun gane? Ko ya zanto malamin da ya faɗi magana, ɗaliban da ke zama gaban shi dukkansu ba su hashi, kowa yana na aka faɗi magana. To kaga yanzu za a ce wane ya yi wane, a ce wane tana yawa ya zo a makare malam ya faɗi magana, shi yasa bai ji da kyau ba, ko kuma malam lokacin da malam ya faɗa yana magana, ko kuma wani abu mai kan ba ta yadda za a yi, dukkan su malamai ne kamar sahabbai. Sahabbai in suka annabi ya faɗi magana, sahabbai suka samu saɓani tsakanin su, ba a cewa wannan sahabin ya yi wannan. Mun fahimta? Sannan kuma ta yadda wannan saɓanin ba yiwuwa a rinjaya wata a bar wata, kuma ba yiwuwa a haɗa su. To kaga in aka rikice aka rasa yadda za a shirya abin a tsara, sai a ce duka gaba ɗaya ma ba a karɓa, a yi musu hukunci gaba ɗaya a ce ba a karɓa ma a zauna lahiya. Mun fahimta? Na'am. Kenan nan za mu tsaya insha Allah, idan ku tambaya sai a tambaya. To subhanakallahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa atubu.
An yakuna jami'a
Ane jami'u wujuhil ikhtilaf
كنا أن يكون.
Eh, an yakuna ba. Na'am.